بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وعن أبي بكر وعقبة بن عامر وأبي سعيد وحذيفة مثله.
Eh, daga Abu Bakarin da Uqbatu bin Amir da Abu Sa'id da Huzaifa kwatankwacin wannan hadisin da ya gabata, cewa wato babu wanda ya rage a wuta illa man habasahul Qur'anu, sune Qur'ani ya daure.
قال فيأتون محمدا.
Yace za su zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
فيؤذن
Zanu lahu, sai a yi masa izini.
وتأتي أمانة والرحم
Warrahimu, sai amana da zumunta su zo. Kuma ni jamba ta yi siraɗi, sai su tsaya dama da hagun siraɗi.
صراط.
To nan ta
وذكر في رواية أبي مالك.
to a nan matsala take. In aka zo siraɗin aka ɗora shi, kuma shi kafa shi za a yi, dorabu ya ce kafa shi za a yi. A duk inda ake kafa noti da kusa da komai za a kafa shi ikafu sosai. To sai kawai amana ta zo ta tsaya nan, zumunta ta zo ta tsaya. Wanda duk kaga ya taka siraɗi wallahi sai ya riƙe wayannan. In aka zo ba shi da amana shi kenan, in ba shi da zumunta shi kenan. Yau amana ita ce kuma mai sauƙin ci. In mulki aka ba mutum sai ci amana a ciki. In lokaci aka zo riƙe mun nan sai ci amana. In sana'a aka zo sana'ar kanta yana saka algus a ciki. In yarinta yake haka, in ubangida ne ya ci amana yaransa, harkar zaman aure amana, tsakanin iyaye da 'ya'ya ko ne amana, sai a danga tsara mutum za ta cin amana, haka ake ta tafiya. To ba kuma wanda ya sai taka siraɗi ya wuce muddar ba shi da amana. Sannan kuma zumunta ita ma haka. Kuma shi zumunci ba a yin sa don a saka maka, ba biki ba ne. Ana zumunci saboda kawai ibada ce. Ko za su dinga saranka 'yan uwa, su ci mutuncinka, keta maka alfarma, ba za ka kalle su ba. Wannan zumuncin da Allah ya ce ai shi kaɗai za ka yi tsakaninka da Allah, to shi kenan. Kuma in an yi shi sai a shiga aljanna cikin sauƙi. Na Annabi alaihi salamu hadisinsa na farko lokacin ya je Madina a Bustanil Mustazal, sai ce ayyuhan nas abshu salama, ku yaɗa sallama ko ina ku yi ta sallama, ita ce take sa soyayya tsakanin mutane. Sai ce wa ɗemu da'ama, kuma ku ciyar da abinci, kar ku yi rowa, ku yi ta ba mutane abinci. Wasilul arhama, ku sada zumunci. Wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke ta bacci da saleba, za ku shiga aljanna ba wahala. Saboda ta zumunta tana ciki, sai an kiyaye ta, ba biki ba ce. To in an samu wa'annan, mutum ya riƙe amana, ya riƙe zumunta, to Allah da zai taka. Duk wanda yake shiga jirgin sama ya san ba a shiga jirgin sama sai da boarding pass. To amana da zumunta su ne boarding pass ɗin hawa siradi. Wanda ya so ya hau ya riƙe, wanda bai so ba shi kenan. Allah hore mana riƙe amana, Allah hore mana yin zumunta saboda Allah.
وذكر في رواية أبي مالك مالك عن حذيفة
Huzaifata Fata radiyallahu anhu ya ambata a cikin riwaya Abi Malik daga Huzaifa, Allah ya kare da a gare shi.
فيأتون محمدا
Ya ce sai su zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa ya shifa'u, sai ya yi ceto.
فيشفع
Wato duk sai an gama kewaye komai, an gaji da tsayuwa, an rasa yadda za a yi.
فيضرب.
To aka zo gurin san ya nemi ceton Allah ya bashi, To fayo da rabo siraɗu, to sai a kafa siraɗi, kafa shi za a yi sosai, ya kafu sosai, ya kama.
فيمرون أولهم
Sai su wuce awwaluhum kalbarki, na farkon su wato hawa hawa ne mutanen, rukuni rukuni ne, mukami mukami ne.
كالبرد.
Na farkon inda ka san walƙiya pat kawai zai wuce, amma da za a tatse cikinsa sai ya fita wada baki saboda gutta jahannama da yi. Kuma kayan cikinsa kamar ka zuba kwaro rugujiya a cikin goron nono kana kaɗawa, wanda ya wuce kamar saraɗin haka, kamar walƙiya haka zai ci. Saboda haɗarin shi gurin, mutum ya auna da kansa, iga wato hawa ne mai tudun gaske, ba wani kwari ba ne haka. Sannan in aka zo kaifinsa kamar takobi yake, santsi kuma kamar karkashi. Sannan ƙarƙashi jahannama ce ƙuru-ƙuru, mutum yana ganinta, kuma yana jin ruguginta, kuma yana jin zafinta da irin tiririnta tana. Sannan kuma ana a gabansa ina ji ana takawa, ana zamewa, mala'iku suna fauce mutane da ƙarautaki. Shi kuma ya saka tasa kafar, a ce in ya saka ta sai ya sa ta biyu, da haka zai wuce. Duk a kiyama babu guri mai tashin hankali irin siraɗi. Sun makarrihi, wanda zai zo mai martaba ta biyu shine zai wuce kamar gudun iska,
ثم كالريح والطير.
wani kuma kamar tafiyar tsuntsu, kaga tafiyarsa bata kai ta iska ba, shine na uku. Sannan wa shaddu rijal, sai kuma mai gudu irin na mazaje, wanda namiji mai gudu irin muguzan nan, to zai wuce kamar haka.
الرجال. ونبيكم صلى الله عليه
Sallallahu alaihi wasallama ala siradi, shine tajridi in ji masu balaga ko ne ko ce ana sai ce wani biyukum sallallahu ala siradi, annabin ku kuma alaihi salam yana kan siradin, wato sai ya zo bakin siradin ya tsaya saboda hadarin sai ya kulu Allahumma sallim, Allahumma sallim.
وسلم. يقول اللهم سلم.
Haka zai dinga ce Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, saboda hadarin gurin. Ana takawa, ana fadawa, ana rugugi, ana jin mala'iku na faucewa. Shi kuma ba zan nan ba wai so ake kowa sai ya taka kafarsa ya je ya masa daidai ba, korowa kawai ake kamar garke mala'iku, ana korowa ko ana taka, ana fadawa. Jahannama tana ta ratsatsi, ga kuma zafinta yana nisowa, ga kuma duhunta baki kirin, ga kuma wari. Haka za a dinga takawa ana wucewa. To waɗansu suka zo sai sun je tsakiya sai hasken ya mutu. To wannan munafukai ne, sai su ami, sai su fara kira, unzuruna naqata bismin nurikum yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqata bismin nurikum, ku taimake mu, ku taimake mu dosa na haske. Ana tafiya da kanin wani wa zai wayo, sai su gaya musu irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma baya, a duniya ake samun hasken, ku je ku samu imani na gaskiya. Ce alam nakum ma'akum, ba tare da ku muke ba duniya, muna sallah masallaci ɗaya, muna azumi. Ce bala walakin nakum fatantum anfusakum, kun fitinanci kanku, wartabtu, kuna da shakku akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, wata rabbastu, kullum buri kuke ku ga wanda suka tsaya akan gaskiya bala'i ya faɗa musu. Sai ce al yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru, yau ba za a karɓi fansako ba da ku da kafirai, ma'awakumun naru hiya maulakum wa bisal masiru. Haka duk munafiki zai gamu da shi akan saradi. Allah ya kiyaye mu.
حتى
Ya ji tazan nasu har mutane su samu su tsallake. Sai annabi yana guna, sai na roƙon Allah, yana magiya, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ana wuce mai kama da barkiya, mai kama da iska, mai kama da tsuntsu, mai kama da mutum na ƙasa a guje.
وذكر آخر جوازا.
Akhirahum jawazan, sai ambaci na ƙarshen su kuma a wajen tsallakewa. Ya faɗi wanda shine zai tsallake a ƙarshe, sai da ya faɗi sunansa. An ce ya ce wata a wata faɗa an ce Hunadu, ya ce Hunadu, wata faɗa aka ce Juhainatu. Ma ce Hunadin da aka ce shine sai ta godiya, ya ta wa Allah godiya.
Saboda me? Yace wannan an bani tabbas zan cika da imani kenan. Shi abin da ya hanga ke tun da ya ce ni ne na ƙarshe tsallaka, to ya bani tambari zan wuce, zan wuce da imani.
الحديث.
Alhadisa, ka kammala hadisa.
وفي رواية أبي هريرة.
Riwayar Abu Huraira kuma radiyallahu anhu.
فأكون أول
Man yujizu, annabi alaihi salam ce ni ne farkon wanda zai fara tsallakewa. Mun fara tsallake siraɗin, sannan al'ummar su dinga zuwa, sannan ana wucewa.
وعن ابن عباس.
To amma fa mu sani shi siraɗi ɗoɗar iki, ɗoɗar iki, duk wani arautake da yake kansa kai ka saka shi. Yau ka zo za ku yi hira, ka cire abin da annabi sun ya ɗora mu a kai, ka saka son zuciya, ka kafa wa kanka ƙugiya a kan siraɗi. Ka zo sayayya, ka saka son zuciya bayan da shari'a ta ce ba, ko za ka sayar, ko za ka yi mulki, ko za ka yi hudda da iyali, in dai za ka cusa san rai baka shari'a ba, to ka kakkafa wa kanka ƙugiya a kan siraɗi, sai ka gamu da ita. Shi yasa babu abin da yake taimakon mutane irin ɗora su kan shari'a. In ka tafi a nan kan shari'a shikenan ɗoɗar, a kiyama ba kai ba matsala ko ɗaya a kan siraɗi, ba abin da za ka gamu da shi. Duk wanda ya gamu da matsala siraɗi shi kafa kansa. Annabi kuma ya faɗa mana gaskiya alaihi salamu, shikenan ya rage namu. Sai Allah ya taimake mu, ba mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sa kuma Allah ya mana maganin Iblis.
وعن ابن عباس عنه صلى الله عليه وسلم.
An kawo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi mai tsira da wancan Allah da anbiya manabiru yajlisuna alaiha, za a sanya wa annabawa mimbarai za su zauna a kai a filin alkiyama, don ba za su haɗu da sauran jama'a ba a cakuɗa ciwon zafin da gumin.
يودع ويبقى
Mimbari la ajlisu alaihi, mimbari na ne zai zama wayan ba kuma a kai, ba zan zauna a kai ba.
قائما بين يدي.
Tuni mai na yadai rabbi muntasiban, zan tsaya a jingine, wato a gaba da Ubangiji na, wato ya zama shine muqarrabi, shine anzilhul munzalal muqarraba indaka, sashi mukami na kusa wanda ba wanda zai kusanci Allah kamar ka. To ce ni ne zan zauna a shi bai zauna kan mimbar, yana gurin Ubangiji subhanahu wataala, wato kusaci na wato yadda da ƙauna da kuma samun shiga da fada da kuma karɓin shafinsa alaihi salam.
فيقول الله تبارك الله وتعالى.
Tabaraka wa ta'ala.
ما تريد أن أصنع بأمتك؟
To sai Ubangiji mai wato ya wato mai tsarkin sarauta maɗaukaki kuma albarkarsa ta yawaita, sai ce ma turidu an asna bi ummatika, me kake so ko me kake nufi ne wa al'umma ko ne da al'ummarka?
فأقول
Sai na ce ya rabbi ajil hisabahu, ya Ubangiji ka gaggauta hisabunsu.
حسابه.
Wato saboda filin an wahangaji, an haɗu, an samu shekara 50,000, makogwaro na kecewa saboda ƙishirwa, zuciya hanta tana ƙonewa, ana jin ƙaurinta saboda wahala, kowa bai san me za a yi ba. To wannan shine zai ce Ubangiji ka gaggauta yi musu hisabi. Fayu da abihim, to sai a kira wasu kuma ita kira al'umma. Fayu hasabuna, kuma sai a zo a yi musu hisabi. In za a yi hisabun, in aka zo aka ajiye shi sikelin, wannan sikelin ma'aunin hassas ya fi komai ji, abinda ido ba zai iya gani ba sai an saka masa gilas ya ninka shi so miliyan, in akwai shi na hawa kan siraɗin sai ya fito. Kisa ce ya ce da mu faman ya amal misqala zarratin khairan ya rahu, wa man ya amal misqala zarratin sharran ya rahu. Wannan misqala zarra bayan da za a yi ido wannan na fili ya iya ganin sa, sai an sa masa gilas wanda zai kamba ma shi so 400,000 ko so miliyan, sannan za a iya gani. Ce ana sa shi a kan siraɗin sai tarar sai a gan shi ya fito. Sannan ga mala'ika Jibrilu alaihi salam, ga Mika'ilu alaihi salam, ga Annabi Adamu alaihi salam an zaunar da shi. Allah ce dan ka zama shaida ƴaƴanka zan wa hisabi, Kar ka ƙorafi ka ce an musu ba wani abu ba. Kowa abin da ya shi zan masa. In aka saka aka ga miyagun abubuwa, sai Mika'il ya ce da mutum Allah wadaransa. Yanzu Allah nan karimi shi ka dinga yau haka. Sai a wuce da mutum gidansa. Allah ya kiyaye mu. In kuma abin arziki shi kenan sai a ce masa a ka kyauta sai mana.
فمنهم
Allah ya sai ce inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'ikum mashkura. Mutum mun yi sanya sa'a, Allah sa mana ciki.
آمين.
Allah ce ƙoƙarin da kuka yi abin gode, mun gode. Allah ce maka na gode. Ai an ci riba.
آمين.
Amin.
فمنهم من يدخل الجنة برحمته
A cikinsu akwai wanda zai shiga aljanna bi rahmatihi, da rahamar Allah.
ومنهم من يدخل الجنة بشفاعته
Bi shafa'ati, da cikinsu akwai wanda zai shiga aljanna da cetona. Ni zan cece shi sai a bar shi.
ولا أزال
Zalu ashfa'u, ba zan gushe ba ina ceto sikakan, har sai an bani sikak, wato takardu.
حتى أودع كاكا
Shine wanda yanzu ku ga a bakin titin a rubuta sukuk. Ai larabci ne sukuk, shine takarda wacce take da tambari, wanda yanzu masu ilimin tattalin arzikin ƙasa suke amfani da shi a wajen zuba jari a samu lada, shine sukuk.
To
To za a bani sikak, wato tambari birjale na mazaje kar umira bihim ilan nari.
إلى النار
An ba da umarni a kai su wuta, sai a kawo masa, sai ya karɓe, sai canja, sai ku tafi aljanna.
حتى إن هازن
Zinan nari, har sai ta kai Maliku yari na gidan wuta la ya kulu, sai ya ce
يقول يا محمد ما تركت لقلب ربك نعمتي.
ya rabbika min ummatika min niqimati. Yace fushin Ubangijinka ga al'ummarka baka rage masa niƙima, azaba ɗaya da zai musu ba. Sai Maliku ya faɗi wannan, ce baka rage wa al'ummarka, baka bar wa fushin Allah ƙofa ɗaya tak da zai wa al'ummarka azaba ba, duk sai a toshe sa. Alayhi salatu wassalam. Amin salam amin.
ومن طريق زياد النميري.
To amma duk wannan duk da ake faɗa, me ake so a nuna mana ne? Me wannan? Abin da ake so a nuna mana, babu wani makhluki da yake da kima gurin Allah kamar sa. Wajibi ne sai ka ga girmansa kai ma a zuciyarka. Yanda Allah ya girmama shi, duk wanda ka sani a gurin Allah bai isa ba. Ba wanda ya sai tunkari Allah a irin waɗannan, shi kaɗai yake da wannan kimar iya yadda. Saboda haka babu abin da yake kan dukkan halitta sai sun girmama shi. Shi abin ba masu girmama shi irin annaba ai da wahala. Ba annabin da yake masa mu'amala gadan gatsa. Babu. Yana da girma a gurin Allah. So wa abin da ya shafe shi to yana da girma. Aiko shi Ubangiji ta laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah ya wa mu'mine a farma. Laqad isa lamu tawkid da qad ta tauhidi shine ake kira at-tawkidul muzdawaju, in ji malaman nahwu. Sai da Allah ya yi wannan irantsi, lallai Allah alfarma ya mu'mini da ya aiko musu wannan annabin. So da haka alfarma ce ga ta nan kan alfarma, alfarma kan alfarma. Kuma duk wanda ya shafi annabi sai ce da kai wane i kaza, kar kai kaza, ga yana zaka daura alola, yana da wannan alfarma, kai ma alfarma Allah yi maka da shi. Dole ka ga kimarsa. Ka gani, dole ka ga kimarsa. Wanda ya koya maka karatu ka ga kimarsa, wanda ya ce da kai ya alola ka ga kimarsa, wanda ya ce kaza mai kyau ne, kaza ba shi da kyau, dai wanda zai haɗa dangantaka kai da Allah to alfarma aka yi maka da shi. Kuma so wajibi ne ka ga alfarmar da Allah ya maka. Sai ka san alfarma ce sannan za ka gode masa a zuci, sannan kuma a gaba za kuma ka gode din. Sannan wannan godiyar za ta sa ba za ka yi amfani da damar da kake da ka saba wa Allah ba, ba kuma za ta shagalar da kai a barin bin Allah ba. Shine abin da ake so mu fahimta, ƙiba yake da ita a gurin Allah. Gwargwadon ganin girmanka da shi shine sikelinka gurin Allah. Allah taimake mu.
ومن طريق زياد
Yadin Namiri an Anas. Da zo daga kuma tafarkin wato hanyar da aka karɓo ga Ziyadin Namiri daga Anas radiyallahu anhu.
عن أنس رضي الله عنه
Daga Anas Allah kare da gare shi.
قال أنا أول من تنفلق الأرض.
Ya ce Tanfaliqul ardu an jumjumatihi, ni ne farkon wanda ƙasa za ta buɗe an jumjumatihi kansa ya fito. Da ka za a fara fito a cikin kabari ai, to shine zai fara fitowa.
ولا
Amma a ce wala fakara, ba alfahari ma fa an ce wannan nan da za a tashi, hatta Jibrilu in ya zo da su Mika'il ba zai mar magana yana kabari. Jibrilu kai ne ka hudda da shi kullum, ya ce la tsoro nake ji, ne zai tashinsa ya samu rashin daɗi yau Allah ya magani na. Sai dai ya ji suna wani su menene, to sai tashi. Amma ya fi gaban a tunkare shi a ce tashi. Ko ƙaƙa wani abu ya same shi Allah ba zai raga wa kowaye ba. Amin. Amin. Ya ce ba na alfahari, to ni'imar Allah nake. To in yi wannan sai ya tsaya.
وأنا
Sai na Abubakar ya fito, sai na Umar ya fito, su ne daman tare da ji'au na la kulla amnin wa minnatin bi qurbil ula wal majdi wa sudadil mahdi. Sai su fito. Zai kuma tsaya duk wanda suka rayu a baki a sai sun fito, yana gaba su tsare a gabansa. Sai ce wanda aka wani a haramin Maka su fito, ya sa su a gaba zuwa filin alkiyama. Alayhi salatu wassalam.
وأنا سيد الناس.
Yawmul qiyama, ni ne shugaban mutane ranar alkiyama, wato ranar da babu wanda ya isa ya ja ko ya wani inkari, ko ba wanda zai yi, dole a miƙa wuya, an yanke hujja ga kowa, kowa ya sadu da ya san babu wani wanda ya isa a gurin sai shi. Sai ce wala fakara, ma ba alfahari nake ko nuna na fi wani ba, sai dai ina ta haddusan bi ni'matillahi da kuma yin bayani akan abin da ya kamata musulmi su ƙudire. Kuma iliwa alhamdu yawmal qiyama, tutar hamdu ta godiya tana hannuna ranar tashi alqiyama.
وأنا أول من
An tuftahu lahul jannatu, ni ne farko wanda za a buɗe wa ƙofa aljanna. Wala fahara, ba alfahari nake ba.
فآتي
Sai na zo fa akuzu bi halaqatil jannati, sai riko da ƙawanya aljanna ta ƙofa.
فيقال
Sai a ce man haza, wane ne wannan?
فأقول
Sai na ce Muhammadun, aka ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam.
فيفتح لي.
Sai a buɗe mun. Fa yastaqbilu lil jabbaru ta'ala.
على
Wato a nan da ana kiran Allah da jabbaru, mai karye kashin bayan masu tsaurin kai, saboda ranar ta fushi ce ta kowa ya raina kansa ne, ba wanda ya isa. To yasa yake ya ambaci Allah da wannan sunan jabbaru. Fa akhirru sajida, sai in faɗi ina mai sujada. To shine za a ce me yake so ya faɗa, ya nemi abu a ba kowa dama ya shiga gidansa na aljanna. To shine sai a yi izini, kuma kowa sai zama bai fi sanin gidansa na duniya ba fiye da na aljanna. Yanda in mutum ya tafiya da ba sai an nuna masa gidansa ba, to haka ba wanda za a nuna gidansa na aljanna ya sani tangarangan, amma sai da wannan shafa'ar sannan wannan za ta samu.
وذكر
Kuma ta kaddama, ya ambaci kwatankwacin abin da ya gabata.
ومن رواية أنيس
Ya zo a cikin ruwaya Unaisin radiyallahu anhu,
رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
ya ji manzo Allah mai tsira da manci Allah na cewa anna yawmal qiyamati li akasara mimma fil ardi, ya zan yi ceto ranar alkiyama da mafi yawan mafi abin da yafi bayan ƙasa yawa, min hajarin wa shajarin, daga duwatsu da itatuwa. Wanda zai ceta ya fi yawan duwatsu da itatuwa wanda zai ceta wato na doron ƙasa. Waɗansu suka ce har ma da duwatsun da itatuwan ma a wata burwaya ana nufin har su sai ya cece su, alayhi salatu wassalam.
فقد اجتمع من
Khilafi alfazihi al-asari, ya ce wato saɓanin wa'annan lafazai na wannan hadisai sun haɗu, anna shafa'atahu sallallahu alaihi wasallama, cewa cetonsa mai tsira da mancin Allah, muqamahul mahmuda, da wannan matsayin nasa abin yabo, fal shafa'ati ila akhiriha, Tun daga ceto na farko a zuwa na ƙarshe, ceto na 12 nan da muka lissafa.
من أول من حين
Min hina ya ce miƙun nasu lil hashari, tun daga lokacin da mutane za su taru a wurin taro filin alƙiyama.
وتضيق
Bihimul hanajiru, sannan maƙogoro ya kai mu, wato ya riƙe ala'i ya zo har iyana hanajir ɗin nan.
ويبلغ منه
Kuma araku, kuma wato gumi ya kai musu matuƙar inda zai kai ya mutane linzami, wani ma har ya haɗiye shi. Wa shamsu wal shamsu, da kuma rana wadda za a yaye ta, wato gadan-gadan a buɗe ta. Wal wuqufu, da kuma tsayuwar da za a yi ta shekara 50,000, wani hayyace kai mabalagahu, wato mutuƙarsa.
وذلك قبل الحساب.
To ya ce duk ruwayoyin da aka yi shine kalmarsa, wa'annan duk da za a yi da shafa'a makamar Mahmud da shafa'o'in nan da zai yi da ba ɗaya, da kuma taruwar mutane a filin alkiyama, da kuncin da za a gamu da shi, da gumi da tsananin zafin rana da tsananin tsayuwa, to qablar hisabi, kafin hisabi duk za a yi wa'annan.
فيشفع حينئذ
Da irahatin nasu min al-mawqifi, to sai ya ceto a lokacin ne don hutar da mutane daga wannan tsayuwar.
ثم
Yuda'u siradu, sannan ko sai a ɗora siradi. Hasabun nasu, sannan wa mutane hisabi, kama ja'a fil hadisi an Abi Hurairah ta Huzaifa, kamar yadda zuwa cikin hadisi daga Abu Huraira da Huzaifa radiyallahu anhuma.
وهذا الحديث
A tiƙanu shi wani hadisi shine mafi wato zama itiƙani, cancanta ko kuma daidaituwa.
فيشفع في تعجيل من لا
Ya saba alaihi min ummatihi ila jannati, sai ya yi ceto cikin gaggauta wanda ba su da hisabi a cikin al'umma, sai musu ceto a kai su aljanna, kama ta kaddama fil hadisi, kamar da ya gabata cikin hadisi.
ثم يشفع في من وجب عليه العذاب.
Sannan ya ceto cikin wanda azaba ta wajaba gare su, kuma ya shiga wuta daga cikinsu.
ودخل النار حسب ما
Ta katadihil ahadisu sahiha, gwargwadon abin da hadisai ingantattu suka hukunta.
ثم في من قال
La ilaha illallah, sannan kuma shine za a kai ga kuma har wanda ya ce la ilaha illallah shi ma za a cece shi.
وليس هذا
Lisiwahu sallallahu alaihi wasallam, wa'annan duk abin da aka lissafa bai zama ga waninsa ba, shi kaɗai Allah ya ba wannan alaihi salatu wassalam.
وفي الحديث منتشر.
Sahihi, a cikin hadisin da ya yawaita a sahihi ingantacce, annabi yana cewa da'awatun, To wani annabi yana da addu'a ya da ubiha da zai yi ta.
يدعو بها. وقت
Ba'atu da'awati, ni kuma na ɓoye tawa wato addu'ar shafa'atan li ummati yawmal qiyama, ta zama ceto ga al'umma ta ranar tashin alƙiyama.
قال أهل العلم معناه دعوة
Ma'abota ilimi suka ce ulima annaha tustajabu lahu, wato abin da ake nufi ko na annabi yana da addu'a, ko ne addu'o'i an gani iri daban-daban daban-daban. Annabi Musa alaihi salam ya doki ruwa ya tsage, hanya ta wuce, ta buɗe, ya wuce, Fir'auna ya halaka. An rasa ruwa ya daki ƙasa, famfajara min husnata ashara ainan kad alima kullu unasin mashrabahum. Duk an yi wannan. Annabi Isa alaihi ya tashi matacci, ya mai warkar da makaho, ya warkar da kuturu, duk akwai annabi addu'a. To amma me aka ce ana? Kowane yana da ita abin sai ma sai alƙali ya ce ma'ana masu ilimi sun ce da awatun ulima, addu'ar da aka sanar da annabin annaha tustajabu lahum, aka gaya musu za a amsa musu,
ويبلغ
fi hamar gobohum, kuma za a kai su ga abun burinsu.
وإلا
Wato an yi musu wannan ne, kowane yana da garanti. Sauran addu'o'in duk da suka yi a lokacin da suke yi bainar khawfi war raja'i ne, a iya amsa ba za a iya amsawa ba, shi abin da ake ne. Amma akwai guda ɗaya Allah ya alƙawari in dai annabin Isa an ansa, to shi kowa yana da tasa kuma yayi. To annabi alaihi shi ma yana da tasa.
Yanda ka san ka ɗau abu ka ajiye haka, duk abin da ya ce Allah ya zai yi. To amma yana da tasa guda ɗaya ita ma. Shi yasa ga da ya je Badar ai alaihi da ya sa goshinsa a ƙasa sai ce ya hayyu ya qayyum an jizli ma wa attali in ta halik hazihi al-isabatu fala tublagu fala tu'badu ala wajhi al-ardi. Har sai na Abubakar ya kalle shi ya ce ka faka wa nace da tuka billah, na kalli matsayinka, wannan mage da kake wa Allah ai ta isa. Har bai kalle shi ba har sai da mayafin ya yanke ifai a ɗauka ya mayar masa. Sai da aka ce da shi sai wu zama da jam'u wai wallo na dabar, sai ya daga, an ba shi tabbas. Annan Musa alaihi da aka zo da Fir'auna za a yi wannan ai aujisa fi nafsihi khifatan Musa, sai ya ji tsoro. Shi da Allah ce shi la takhaf innaka antal a'la. To wannan addu'o'in irin su duk sun yi, amma ba wanda aka yi wa tabbas. Amma yana da matsayi gurin Allah in yi za a amsa masa. Amma wadda Allah ya masa alƙawari in dai kai baka kai mainal khawfi wa raja ƙwaya ɗaya ce. Annabi ya ce to ni ina da tawani ma duk addu'o'in ne ba irin wannan ba ne, wannan ɗayar na ajiye ta ta zama shafa'atul li ummati yawmal qiyamah, ceto ga al'umma ta ranar tashi alƙiyama, tunda an yi alƙawari ni zan yi, in na yi za a yi shi kenan alƙawari ne. Amin.
وإلا
Fa kam li kulli nabiyyin minhum min da'awatin mustajaba. In ba haka bai ce da yawa akwai daga kowane annabi addu'a mustajabatin wanda aka amsa masa, duk sun yi an yi.
ولي
Nabiyina sallallahu alaihi wasallam min ha ma la yu'addu. Annabi alaihi shi yana da addu'o'in da la yu'addu ba za su iya kirguwa ba, wanda duk an amsa masa.
لكن حالهم عند الدعاء
Sai dai halinsa a tun ɗakin yayin addu'a biha da ita wannan addu'a bainar raja'i wal khawfi, a lokacin suna yi ne suna sa rai a amsa.
ودمنت
Lahum ijabat fi ma sha'uhu, amma an musu lamunin amsa addu'a cikin duk abin da suka so, yad'una biha su roƙa da ita ala yaqinin min al-ijabati, akwai sakankan cewa akwai yaqinin amsawa. To wannan ita annabi alaihi ke nufi, ko na nabi an bashi ita, shi ma yana da tasa, amma sauran duk sun yi ta a duniya alaihi salatu wassalam, shi kuma ya bar tasa ta zama shafa'a ga ummatu sallallahu alaihi wasallam. Da saka masa da alheri.
وقد قال محمد
Bin Ziyad, Muhammad dan Ziyad ya faɗa, wa Abu Salihin da Abu Salihin daga Abu Huraira radiyallahu anhu a cikin wannan hadisi
وأبو عن أبي هريرة في هذا الحديث لكل نبي دعوة
da abi hafi ummatihi, kowane annabi yana da addu'ar da ita a cikin al'ummarsa kuma aka ansa masa.
في أمته وأنا أريد أن أؤخر دعوتي شفاعة أمتي يوم القيامة.
Ni ko na nufin in jinkirta tawa addu'ar ta zama ceto ga al'umma ta ranar tashin alƙiyama sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية أبي صالح
A cikin ruwayar Abi Salihin kuma
لكل نبي دعوة مستجابة
kowane annabi yana da addu'a wacce take a bar amsawa. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'awatahu, kowane annabi ya gaggauta tasa addu'ar yayi ta a nan duniya.
وناوه في رواية
Abi Zur'ata, kwatankwacinsa daga ruwayar Abi Zur'ata
عن أبي هريرة
daga Abu Huraira
وعن أنس
da Anas radiyallahu anhuma.
مثل رواية
Ce Ibn Ziyad, kwatankwacin riwaya dan Ziyad an Abi Huraira ta daga sana Abu Huraira radiyallahu anhu.
عن أبي فتكون هذه دعوة المذكورة مخصوصة
Bil ummati, sai ta zama wannan addu'ar da aka ambata ta zama keɓantacciya ce ga al'ummarsa alaihi salam, tul ijabati, wadda take da lamunin amsawa.
مرمونة وإلا فقد أخبر صلى الله عليه وسلم
In ko ba haka ba, manzala mai tsira wancan Allah ya ba da labari sa'ala li ummatihi ashiya'a min umuri dini wa duniya, ya roƙa wa al'ummarsa abubuwa daga cikin al'amuran duniya da lahira.
أنه أعطي
Ba'adaha, an ba shi shashe kuma an hana shi wani.
ومنع وادخر لهم يوم
To nan to ita wannan wanda ya fito ƙarar ya faɗa ita ce wadda ya yi a cikin Banu Mu'awiya bin Dinar. Banu Mu'awiya bin Dinar Ita ce wadda da hantsi zai wuce. Shine masallacin da yanzu ake kiransa wajen masjidil istijaba. Wuciya zai da hantsi ko sai aga ya tsaya a gurin ya sallah raka'a biyu. Da ya ɗaga alaihi sai addu'a guda uku, sai Allah ya amsa biyu bai amsa ɗaya ba. Ya roƙi kada Allah ya halaka al'ummarsa da yunwa, kuma ya roƙi kada Allah ya sa abokan gaba su rinjaye al'ummarsa. Ya roƙi kada Allah ya sa rigima a tsakaninsu dinga kashe juna. To sai Allah ya ce wannan kada a rinjaye su, kada yunwa ya karɓa, amma wannan banda ita, banda ita. Amma me isa? Shi ma ya yi ta ne don sanar da mu cewa haɗin kai ibada ce. Ba a addu'a in za a yi ibada, ba wanda zai zauna ya ce barin addu'a inda Allah na roƙe ka kawai in yi sallah ta zama ta yiwu ba sai na yi ba. Ba wanda ya yi wani azumin nan da muke kawai ka addu'a shikenan azumi yiwu, shikenan sai kuma azumi ya yiwu sai ka yi. Saboda ka haɗin kai ma ba da addu'a ba ne, da ƙarfin hali ne. Kowa saya da Allah ne ce ku haɗa kai, sai ka yi dattako, sai ka haɗiye abin da ba ka so, sai ka duba maslaha ta addini ita ce sama da maslaharka, to ku haɗa kai guri ɗaya. To wannan ake so, don haka wannan ba a buƙatar addu'a, ana buƙatar ƙarfin halinmu ne. Shi sa aka ce ban da wannan, saboda a nusar da mu ne, ba wai bai isa a karɓa ba ne. Shi ma yana sana'i ta alaihi salamu dan al'umma ta fahimci me ake so a yi. Shi ne. Assalam.
waddakhara lahum
Hazihi da a wata sai ya jin wato yi musu tanadin wannan addu'a liyawmil faqati, so da ranar talauci.
To wakati wa khatim
Ba ranar da tafi kiyama talauci, ba wanda zai je da kwakwabo. Jarin da duk wanda za shi kiyama da jari sai dai ibada. Ita ce yawmul faqa, saboda ita tanadi wannan addu'a. Wa khatimatul mihani, da kuma makular musifa.
المهن
In kana yi musifa ta ƙarshe ita ce ranar kiyama, ita ce khatimatul mihani. Wa azimi su'ali, da ranar da take buƙatar wato addu'a, buƙatar addu'a mai girma, wato roƙo wanda kowa ke da magiya mai girma yake fatan a karɓa.
وعظيم السؤال
Warraga bace da kuma buri. Zahullahu ahsana ma jaza nabiyan an ummatihi.
عن أمته
Eh, Allah ya saka masa sana mafificin abin da Allah ya saka wa kowane annabi daga al'ummarsa.
صلى الله
Wa sallallahu alaihi wa sallama kasira.
كثيرا.
Kulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa saka masa alheri. Amin. Amin. Hai,